Raya mu insha Allah. In Allah ya raya mu. Na'am, akram.
Bayanin malamin da kace a wannan zamanin yayi wani abu, a sai aka yanke zancen.
Oh, eh, abin da yake nan kawai barnamaj ya ware musamman, karatu ya ware musamman yana yi a al-Imam al-Jafari ne, Jifri ya ware musamman yana yi akan cewa na faɗa da amma na yi kuskure. Duk abin da ya san ya faɗa ya yi kuskure zai dawo ya ce, eh to na faɗa amma kuskure ne, ga daidai ɗin, sai ya gyara wa kansa abin da yanzu ijtihadinsa ya kai zuwa gare shi na fahimtan a kuskurensa da daidan abin da yanda matsalar take. Na? Ai matashi ne ma, kaɗan ya girme mu. Bai wuce shekara, bai wuce shekara 51 da biyu ba yanzu.
Karmakalla.
Na.
A muƙaddiman fara karatu kun yi bayani na cewa akan iya aje wanda ana ganin ya fi ilimi in akwai Yawwa, in akwai wanda yake mai adalci wanda ya bai da ilimi sosai.
A ɗauki wanda ake ganin ya fi adalci. Na.
To sai a samu kuma ana samun wasu ‘yan uwa mutane suna aje musulmai ko kuma suna aje masu ilimi musulmai, sai su ce ai ƙwara wane fasto ko wane Jacob ya fi wane adalci ko ya fi musulmai adalci. To irin wannan abun
A wajen mene? A wajen shugabanci?
Wajen ko amana ko wani abu na
To ai shi ita mu'amala.
Na.
Ina son ka gane. Shi musulunci suna ne kuma sifa ne. Musulunci suna ne kuma sifa ne. Akwai wanda suna da sunan musulunci amma ba su da sifan musulunci. In ya rasa sifan musulunci yana nan ɗauke da sunan musulunci, kuma sunan musulunci zai masa amfani. Kuma a lahira in Allah ya yarda ɗan aljanna ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. In Allah ya yarda. In ya mutu a cikin wannan musulunci. Amma baya nufin idan amana ta zo, ga wanda aka jarraba shi da amana fiye, amma ba musulmi ba ne a addini a cikin mu'amala. Amana ta kaman ajiya ko kasuwa ko makamancin wannan ba amanar addini ba ne, amanar mu'amala ce. Sai haka kawai wanda aka ga ya fi wannan baiwar ta amanar mu'amala shi za a ba. Kaman ilimi ne na rayuwa. Shikenan kana so ka ɗauki driver saboda ga Ismail musulmi, ga Samuel Krista, amma Samuel gwanin driver ne ya iya kuma da duka yana da license, yana duk abin da ake buƙata, sai ka ce a kai Ismaila musulmi dole za ka ɗauka misali, ba za ka ɗauki wanda ya fi iyawa ba. Ai akwai matsalolin da magana ce ta wa zai kyautata, wa zai delivery. Ka gane? Ita ce matsalar kawai, domin manufan shine samun abin, ba manufan shine wa ya yi abin ba. An fahimta? Akwai wuraren da ana lura da waye, yawanci abubuwa ne da suke da alaƙa da addini. An fahimta? Amma abubuwan da suka shafi mu'amala na yau da kullum, ai sun ginu akan kawai wa zai ba da abin da ake nema ne. Idan ma ga wanda ya cancanta, saboda bambancin addini ka ba wanda bai cancanta ba, ai ka saba da wannan hadisin na Sayyidina Umar na yanzu. Shi ma kaman ƙaba ne. Ga wanda ya cancanta ka hana shi duk da cancantansa, ka ba wanda bai cancanta ba. Ai zalunci ne, saboda shi yana tare da kai a wata fahimta ko a addini ko makamancin wannan. Yana daga cikin zalunci. Yana daga cikin zalunci wanda wasu kuma yanzu suke ɗauka ba komai ba. Yanzu fahimtar addini shine ma'auni ma na ba da damammaki. Yaya? Sai a duba a ga yaya ina wane namu kawai shine ma'auni, ba wa zai iya ba, wa ya cancanta ba, wa ya fi cika sharuɗa ba. Wannan duk suna cikin abin da suka kai mu inda muke yanzu.
Karmakalla, wannan aya da kuka fassara abubuwa uku ɗin nan na hukuncin sai an miƙa wuya.
Fala wa rabbika la yu'minuna. Na'am.
Sai an miƙa wuya kuma an yarda da hukuncin. To idan aka bar ɗaya an samu matsala.
Eh mana, to ai dama ana maganan cikan imani ne. Duk inda ka ji an ce la yu'minu, to ana nufin ba imaninsa ba ya cika. Cikin muhadara ɗin da nake so in yi akwai maganan kafirci da musulunci a lafazin Alƙur'ani da Sunna. Kwanan nan muna fira da wasu ‘yan uwana, sai suke maganan cewa wani yaro ya zo, sai yake ce ma mahaifiyarsa ta gaya wa baban shi ya je ya jaddada musulunci, ya sake ya faɗi, ya sake kalmar shahada, ya sake shiga musulunci. Sai me ya faru? Sai ya yi sati 5 ina lura da shi bai je sallar juma'a ba.
La ilaha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga wannan hadarin, wannan fahimtar hadarinta a cikin addini ba ƙarami ba ne. Hadarinta addini ba ƙarami ba ne.
Na'am.
Saboda in ka ji kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi la yu'minu man fa'ala kaza ko man fa'ala kaza fa huwa kafirun. Shikenan kawai sai ka ɗauka duk wanda kaga ya aikata wannan abin ya zama kafiri. Na yi ƙaramin littafi akan wannan. In Allah ya da cikin silsilan Jilul Jadid ɗin nan, Aljilul Jadid, Allah zai fito. Sabilul mu'minina fi ta'amuli ma'a zahirati takfir. Sabilul mu'minin fi ta'amuli ma'a zahirati takfir. An riga an rubuta. Asalinta muhadara ce ko kalima ko me ake cewa? Eh, kalima ce, mudakhala ce da aka kaddamar a wani babban conference na duniya da aka yi. To amma an ɗan yi gyare-gyare da ƙare-ƙare, an mai da shi littafi, zai fito a cikin wannan silsilar in Allah da idan lokacin fitowar shi yayi. Kuma ina son maudu'in dan yana da muhimmanci ƙwarai. Yana da muhimmanci wannan maudu'i. Ina son a sami lokaci a yi muhadara musamman akan wannan mas'ala cikin jerin muhadarorin, dan ina son mu riƙa muhadara aƙalla sau ɗaya a wata. In mutane sun bar mu, in mutane sun bar mu, gayyatoci da sauransu ba su yawa ba. Da an bar mu mun tsara, in Allah da za mu riƙa yin muhadarat da muke ganin suna da muhimmanci ƙwarai wajen taujihin fahimtar addini na al'umma. To wannan mas'alatu zahiratu takfir, wannan zahiratu takfir ɗin nan tana cikin mas'alolin da nake ganin suna da muhimmanci a yi imatatul lisan, a kakkaɓe gubar a kansu, mutane su fahimci menene a nassi yake nufi idan ya ce wane kafiri ne ko wane ya kafirta ko wanda ya aikata kaza ya kafirta da sauran makamantan wannan. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah. Tambaya ne akan masu yin alwala su yi shafa.
Masu yin
Masu shafa Ai ba ma socks ba.
socks.
Na haɗu da wasu sojoji ne, su akan boot ɗinsu suke yin.
Har takalmi.
Wai an masu fatawa akan haka. Sai na tambaya suna wurin yaƙi ne, suka ce a'a, wai amma dai in suna wasu movement haka, so su ka akan takalmin boot ɗinsu suke, shi ne ban san.
Na'am. To, mas'alar ita ce abin da ya inganta babu kokonto shine shafa akan khuffi. Shafa akan khuffi. Mun san menene khuffi. Shin za a yi shafa akan wani khuffi ko ba za a yi shafa ba? To malamai sai suka sa sharuɗa. Ka san wato matsala ce wannan mai ɗan wahala. Shin wato matsala ce ta alƙiyasul lughawi wa shar'i. Idan shin takalmi boot ya shiga cikin wannan huffin? Akwai hadisai na ni'al amma ba su inganta ba duka da maganganu da malamai suka yi akan su. Shi yasa ban yi ta'arrud zuwa gare su ba. Abin da ya inganta shine matsalan huffi babu saɓani akan ingancin hadisansa. To shin boot za a yi kiyasin sa a lugha ko a shari'a da huffi? Shin za a kira shi dan in kiyasin sa a lugha za a yi, to shi ma ya shiga ciki bin nas. To malamai sun sa sharuɗa guda uku. Na ɗaya, sanyawa ana da tsarki. Na biyu, wanda yake fa inni adkhaltuhuma tahirataini ɗin nan ko. Na biyu, imkaniyatu tatabu'il mashi. Na uku, rashin khuruq, ya zama babu khuruq. Me khuruq? Ramummuka. Da ko da yake sun yi ta maganganu akan faɗin ramin da ake nufi tsakanin wannan abin da aka sa da ƙafa. To in ya zama ya cika wannan sharuɗan, to da dama sun tafi akan cewa za a iya. Ina fatan mun fahimta. Wato in ya zama an shigar yana da tsarki, sannan ana tafiya da wannan abin a al'adance ba matsala, an saba tafiya da shi, sannan ya rufe Idan sawu. Sannan babu khuruk, ramummuka tsakanin shi da ƙafa, to wanda zai sa ruwa ya isa zuwa ga ƙafan, to za a iya shafa shi. Saboda haka ko a ce sun ɗauke shi matsayin huffi, domin aka ce za a iya shafa ya koma kiyasi, shi kuma kiyasi ba a yin shi akan rukhsa, akan rangwame. Idan muka ɗauki shafan huffi rangwame ne, to sai dai ka san shi shafan huffi rangwame ne ko ba rangwame ba ne. To shi ma mas'ala ce ta saɓani. Ko da yake ba saɓani ba ne a tsakanin malaman sunna, tsakanin malaman sunna da shi'a. Watan shafa in general, shin shine asali ko wankewa ne asali? To shi ma ita ma mas'ala ce ta saɓani. To ala kulli halin akwai saɓani tsakanin malamai akan wannan. Wasu sun tafi akan cewa musamman yadda kuka faɗi, idan suna wajen yaƙi ko cikin laluran da ba za a iya yi ba, ba za a iya cirewa cikin sauƙi ba, to za su iya shafawa. Amma da yawan malamai sun tafi akan cewa ba za a yi ba sai a cikin laluran da ba za a iya cire wannan takalmin ba, saboda ƙiyasi ne na shari'a ba ƙiyasi ne na lugha ba. Na'alu daban, huffu daban. Abin da nassi yayi umarni shine huffu, da haka ba za a yi ƙiyasin huf na'al akan huffi ba, saboda sunaye ne daban-daban, abubuwa ne daban-daban. Saboda haka shi kuma ba a ƙiyasi akan rangwame, ana ƙiyasi ne akan asalin azima. Ina fatan mun fahimta. So matsala ce ta saɓani dai. Mafi yawan malamai, yawanci in na ce abu matsala ta saɓani, ban cika cewa ga abin da nake fatawa da shi ba. Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa ba za a yi, amma wasu sun tafi akan cewa za a yi, so sun ɗauke shi kiyasi ne na lugha, watan da na'alu da huffu duk abu ɗaya ne, ba wani bambanci, musamman gashi ya cika dukkan waɗancan sharuɗan na huffi. To sai dai idan socks ne, to suna ganin ba za a yi ba saboda bai cika waɗancan sharuɗan ba, kuma ba a kiran socks huffi. Allahu a'lam. Na'am.
Assalamu alaikum.
Oh, akwai wata tambayar ne?
Eh, a ni ne, akaramakallah.
Afwan, bari mu fara.
Akaramakallah, ƙarin bayani ne na wannan hukunci na alƙali da wanda ka musunta su biyu ɗin nan.
Ban ji ba fa.
Ƙarin bayani na hukunci na alƙali da kai magana.
Na mene alƙali?
Eh. To, shi idan ɗayan yana da gaskiya yanda ya kamata, shi alƙalin, shi kuma mara gaskiyan ya fi rinjaya, alƙalin zai yi hukunci da abin da ya gani kaman mai gaskiya ɗin abun shi ko dai?
A'a, zai hukunci da abin da ya bayyana. Shine abin da wanda ya hujjan shi ya fi ƙarfi. Shine abin da duka nassin yake koyar da mu. Ya zai iya san cewa ga mai gaskiya, shi ya iya san wane ne mai gaskiya shi alƙali? Na tambaya ne. Kawai saboda ganin shi kamar bawan Allah salihi, ko saboda yana da wani labari, ya san abin da ya faru. Idan ya san abin da ya faru ne, to shine ka'idan da muka faɗa. Ya hukumu bi masmu'ihi la bi ma'lumihi. Amma shin hal ya hukumu bi naqidi ma'lumihi? To nan ne saɓani, nan ne mas'ala take. To kuma duk da haka malamai kuma sun yi ijma'i la yahkumu bi naqidi ma'lumihi kuma. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka idan har ya zama mashi haka, to sai dai ya ihalan su zuwa wani alƙalin daban. Amma dai ka'ida shine alƙali ya hukunci da abin da ya ji, ba wai abin da ya sani ba. An fahimta? Saboda wato wannan matsalan duk da dai abubuwa da yawa suna tabbatar da shi a cikin nassi, amma yana cikin babin saddu zari'a ne gaba ɗayansa. Yana cikin babin saddin zari'a, domin idan aka bari haka alƙali ya hukunci bi ma'lumihi, shikenan kawai zai zo kotu ya gina akan ga abin da ya sani, ya hukunci, shikenan sai wani lokaci sai ya bashi daman hukunci da san ran shi, saboda ya ce shine ma'lum ɗinsa, ya san dama wannan matsalan, ya riga ya santa a gida ko ya santa a kaza. Ko da yake ma'lum ɗin malamai sun taɓa ganganu wani ma'lum ɗin, ma'lum ɗin da yake kafin shari'a, ba ma'lum ɗin da a wajen shari'a ba. Dan ma'lum ɗin da yake a wajen shari'a far'un min masmu'ihi, ko abin da ya faru a nan kotu a idansa yana gani ana cikin shari'a. Kaga wannan ma'lumihi ne ba sabiqan ba, ma'lumihi ne a yanzu. Ina fata mun fahimta. Misali, ana cikin shari'a sai gardama ta kaure, sai wasu kalmomi suka fito daga bakin ɗaya daga ciki tsakaninsu cikin hiwar ɗinsu, wanda ya nuna cewa wannan baya da gaskiya. To kaga a nan ma'lumihi ne a cikin shari'a, ko a ana cikin shari'a sai wannan ya itida'i ga ɗayan. To kaga shi ma ma'lumihi ne ana cikin shari'a. To wannan hukuncin sa ba ana nufin dai ma'lum abin da ya sani kafin lokacin shari'a, kamar dai misalin da muka bayar.
Ya zo wucewa ya ga mas'alar, ya ga abin, bayan ya isa kotu kuma sai aka kawo mashi shari'an gabansa. Shi ake nufi. Na akram kallah. Akwai?
Sukan iya zuwa su yi sallah, amma ga ruwa ba za su yi alwala da shi ba, sai dai su yi taimama, ga kuma famfo kusa kusa. Ya matsayin irin wannan haka nake gani?
Ai Allah subhanahu wataala ya faɗa nasi ƙarara, ba za a yi taimama ba sai idan babu ruwa, ko kuma da uzurin da zai hana iya amfani da ruwa na rashin lafiya da gaɓoɓi da makamantansu. A cikin ɗayan waɗannan za a yi taimama, amma idan akwai ruwa kuma ba uzurin da ya hana amfani da shi, in mutum ya taimama ai sallarsa ba ta yi. Bayyanannen abu ne. Bayyanannen abu ne. Ba wata sallar da za a yi da taimama alhali akwai ruwa. Ina fatan mun gane. Wato ruwan da ya cika sharuɗansa na ruwa, sai dai idan ya zama akwai ruwan amma da dalilan dai duk da malamai suke faɗi wanda an sani, yana da dabban da yana tsoron ta ji kishi, ko shi kanshi yana jin tsoron jin kishi, ko ruwan sai ya siya da kuɗin da kuma da tsada ƙwarai a gare shi zai iya zama mashi wahala bayar da wannan kuɗi, ko makamantan dai sharuɗan da malamai suka faɗa suka ɗauke shi a matsayin kaman babu. An fahimta? Na ga bai halatta ba kawai mutlakan, sallar su bata yi ba kawai. Mutane suna nan suna abubuwa, na ji labari wannan sosai, akwai wasu al'umma da suke haka, kuma suna da'awan intisabi da wani janab mai girma. Akwai wasu ma wanda suke salloli gaba ɗaya ƙasu. A ba sai ka faɗi, eh duk na sani ba, na san mutanen, na san mutanen, na san maganar da kake yi. Ba su da wani hujja cikin aikata haka. Amma ka gani ma ahkumu bi masmu'i la bi ma'lumi. Sai dai da yake ni ba hukunci nake yi ba, ifta ne. Ba da amsa ne ba ifta ba, ban kai matsayin ifta ba. Ijaba ce. Na'am.
Maulana, akan maganan tambaya na guda biyu akan maganan shi wannan alƙalin. Na farko, idan misali yana da abin da ya sani akan matsalar, sai ya saɓa saboda ƙila wannan yana da wani lauya wanda yake da ƙwarewa, to an ce ya yi ihala zuwa ga wani alƙali. To idan ya yi ihala zuwa ga wani alƙali, zai iya taimakawa shari'an?
Zai iya zuwa ya ba da shaida? Na?
Zai iya taimakawa shari'an da abin da ya sani ya zama ya taimakawa wannan mai gaskiyan? Ko kuma zai Na'am.
Eh to idan a babin shaida. Idan a babin shaida zai iya zuwa matsayin mai shaida.
Na'am.
Dama shi shari'a ana tabbatar da shi da shaida ne da bayyana. Ko? Saboda haka a babin shaida zai iya zuwa a matsayin mai shaida. Amma idan ya je ya koma wajen alkali ya ce mashi ai kaji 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 kaji, to ai shi ma alkali zai sa shi hukunci bi ma'lumi yake nan lafi masu ko ba haka ba?
Masha Allah. To abu na biyu, kamar dogaro da CCTV ya saɓa wa abin da lauyoyi suka kawo shaidu, amma shi kuma ƙila ya gani ta CCTV ko wani abu makamancin haka, za a iya shari'a da wannan ko kuwa?
Na. Dogaro da kyamara wajen tabbatar da hukunci. Kana ganin ta kamar ƙarama fa, amma wallahi ba ƙarama ba ce wannan tambayar. Ana ganin ta kamar mai sauƙi, ba ta da sauƙi. Ba ta da sauƙi. Amma da yake bai kawo ta a cikin matsalan da nake tsoron a kawo ɗin ba. Da misali wajen matsalan shaidan zina, misali. To da zan ji tsoron amsawa, saboda nassi ga abin da ya faɗa. Ƙarara, qat'iyyud dilalati. To amma da yake kawai ya ce dogaro da CCTV, to ina ganin a matsayin ɗaya daga cikin alamomin shaida za a iya dogara da shi. Amma kamar yadda na ce ka fa cire min matsalan zina a cikin wannan matsalan. Eh, amma a matsayin ɗaya daga cikin alamomin shaida, ƙara'in da za a dogara da su, amma ba a matsayin shi kaɗai ya zama hujja ba. An fahimta, amma ɗaya ne daga cikin alamomi, domin duk abin da ake gudu shine abin da zai iya kawo shakka, wato ya zama akwai wani abu da ya ɓuya ko wani tadlisi ko makamancin wannan a cikin abin da kyamaran zai iya ya nuna ɗin, ko akwai wani editing ko, amma in ya zama an tabbatar da ba komai, yaƙini ne da sauransu, to ya zama hujja mai ƙarfi, to sai ya zama ɗaya daga cikin abubuwan da za su taimaka ma alƙali wajen isa zuwa ga cikakkiyar gaskiya. Na, domin abu da yawa za su faru akan idonmu, amma kamar yadda muka ce akwai dawafi me ya kai suka faru, CCTV ba ya ɗauko wannan, ba ya da wannan Zuwa yanzu dai ɗan adam bai ƙirƙiri artificial intelligence, bai kai zuwa ga gano nawaya da dawafi ba, niyoya da dafi, ban ce ba zai kai ba. Na Allah ne, Allah ya so ya bada ilimin zuwa ga haka. Sannan da wasu abubuwa da suka ɓuya akan zahirin abin da ya faru. Yasa malamai masana suke cewa wai yanzu kusan kowane profession nan da shekara 10 ko 15 zai iya zama amfaninsa ya tashi, kamar law, kamar medicine da sauransu, duk za a iya zama robot sun wadatar daga shi, amma ba za su taɓa iya wadatarwa daga nurse ba. Ijma'an, qawlan wahidan, ba za su taɓa iya wadatarwa daga aikin mumarrid ba. Saboda ita shi mumarrid aikinsa bai taƙaitu akan zahirin ɗauko magani ba shi ya sha ba, yana da alaƙa da jin tausayi da nuna ƙauna da makamantan wannan, wanda yake ko robot ya nuna maka ma sai ka mare shi ma. Ka san ƙarya yake, ka san programmed ne, ko kana so daga zuci ne.
Na'am.
Na'am, to tambaya na biyu, aka kira sallah sai bayan kiran sallah, kamar ana za a kira sallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Na'am, akram.
Na'am, wala. Na'am, mutum ne yake aiki a wani ma'aikata. Yana wani aiki a ma'aikata, amma kamar irin ƙaramin staff ne haka. Yake da wasu jagorori wanda suka fi shi a wajen aikin. Aikin doctor ne, kamar aikin hospital ne haka. Ana cikin wannan aikin akwai taimakawan da suke yi da jama'a da sauransu. Idan aka zo wannan taimakawa, mutum sai ya ji daɗi har ya yi musu wani abu na ihsan. To wannan ihsan da ake yi, akwai wasu daga cikin jagororin wurin ko kuwa na gaba da shi, waɗanda idan aka samu wani abu, idan ya shiga hannunsu, ko da ta waje hannun shi ne ya zo, idan har ya je ya ba su ya ce kaza ne, kwata-kwata wajen da su tsakaninsu ne, wanda an ba wani babban suka sa ciki ba, za su raba abunsu su tafi. To wannan idan kullum suka bashi, baya musu adalci cikin lamarin. Shine tambayan, idan hakan ya faru kafin su kai mishi, tunda bai san komai ba, idan suka rage a ciki wani abu na cikin wannan abun, ya matsayin wannan abun yake?
To ya halatta su karɓa?
Na'am.
Tambaya nake yi.
Na'am.
Ina tambayan ka ne ka bani amsan wannan.
Na'am.
Shin ya halatta ya karɓa shi kanshi wannan kyautan da aka yi masa? Da patient suka yi masa?
Na'am.
Ka amsa min sai in amsa ragowan.
Na'am. Na'am.
Ya halatta ya karɓa?
Na'am.
Sallu ala nabiyil karim.
Na'am. Masha Allah. Alhamdulillah.
صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ka san akan amsa tambaya da tambaya ko? A'a, ni ban sani ba, kai ka sani, kai ka faɗa a bakinka.